Sarauniya. Sarauniya, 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 sarauniya. Sarauniya, sarauniya, sirrin so media. Sarauniya, sarauniya, sarauniya.
A matsayinka na kwamitin tantance 'yan fim, ciyaman, me za ka ce game da wannan aiki da aka baka?
To, alhamdulillahi, da farko godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Lokaci ne ya yi da ni irina waɗanda muke wato ɗaya daga cikin wanda aka fara wannan sana'a da mu a wannan masana'anta ta Kannywood muke jira. Dan na ce muke jira, wato al'amari ne ya faru, yake ta faruwa, yake ta faruwa, wanda yake ta yi wa masu kallon mu wato ciwo, kuma yake ci musu tuwo a ƙwarya, barantana kuma mu da muke yin sana'ar. Allah da ikonsa, a wannan karo na biyu da wato executive director na Kano State Censorship Board ya sake komawa kujera, suka duba suka ga cewa ya kamata wato a yi wani kwamiti na musamman domin tantance 'yan wasa, musamman musamman jarumai. Bayan jarumai kuma sai masu ɗaukan nauyi, bayan masu ɗaukan nauyi kuma sai masu ba da umarni. Mun samu kanmu a cikin wani irin yanayi, jarumai sun zama ta ko'ina barkowa suke yi, musamman kuma mata. Sannan masu ba da umarni su ma suna barkowa ta inda suka ga dama, wani ma bai kai matsayin ya ba da umarnin ba yana bayarwa. Sannan kuma masu ɗaukan nauyi su ma suna barin sana'a su shigo wannan masana'antar don ɗaukan nauyi. Ita kuwa sana'a irin ta fim wato tana buƙatar wanda ya san abin, tana buƙatar wanda ya ilimantu da abin, tana buƙatar wanda ya samu wato bita akan abin. To wayannan abubuwan da suka taru suka yawa, sai ya zama na aka ce to ya kamata a kafa kwamiti a wannan karo na biyu, wanda kwamitin zai tantance kowa. Ba magana ce kawai ta dan wasa jarumi mai taka rawa ba ko jaruma, magana ce ta har shi kansa marubucin, sai an ga wani iri ya kamata ma a riƙa amfani da shi a cikin masana'antar, mai tace fim din, mai ba da umarnin, mai ɗaukar nauyin, mai ma kwalliya, mai haska fitila, dukkaninsu wa'annan sai aka ɗauko tsofaffin wa'anda aka san su akan wannan layin, wa'anda suka yi shuhura suka yi fice, don su zo su zauna cikin tantancewa su ba da shawara, kuma su suka san waɗanda suka iya. Sannan kuma wanda ya zo don ya koya ba hana shiga za a yi ba, amma za a duba daga ina ya fito, ina za shi, kuma me manufarsa ta shigowar. Domin duk sana'a a duniya kowace iri ce, idan baka da manufar shiga sai ka je ka shiga, to ba abin da za ka yi a ciki sai shirme. Haka siyasa, kowace irin siyasa za ka yi, in dai baka da manufa ka shiga wannan siyasa, to babu shakka baka da wani manifesto, baka da komai, in an zaɓe ka ba abin da za ka iya yi. Irin wannan abubuwan muka duba sai muga cewa to lalle ya kamata mu ba da gudunmuwa. Ƙuduri ne mai kyau ya taso, wanda kuma mu idan ba mu ba da gudunmuwa ba irin mu, to bai wa masana'antar ta mu adalci ba. Wannan shine babban abin da ya sa na rungumi abin kai da fata, kuma Allah ya sa ni aka ba shugaban kwamitin gaba ya tantancewa.
Idan mun fahimce ka, kana nufin nan gaba kenan za a daina ganin irin wasu abubuwa da ake zargin 'yan fim ɗin na rashin tarbiyya da suke yaɗawa a kafafen sada zumunta?
Wannan shine ba mu fatan mu. Ai idan aka dubi wato ita kanta masana'antar ko da can, wanda ya saba ganin fina-finanmu zai iya ba da shaida cewa fina-finan da ya saba gani a da yanzu ba irin su yake gani ba. Kaga kenan ashe a cikin masana'antar har yanzu akwai mutane waɗanda in ka kalli rubutunsu ko ka kalli ba da umarninsu ko ka kalli taka rawarsu, za ka san cewa babu shakka masana ne suka yi wannan abin, wanda suka san shi ne kuma wanda suke neman mutunci ne akan sana'ar suke yi. Don haka tantance wannan, fatanmu wannan abin da ka tambaya zai tabbata in Allah ya yarda, cewa za a daina ganin wasu shirme da ake ta kuka da shi a kai bayan mun gama duk wannan tantancewar.
Yawwa, yaya kuma batun yawan faɗace-faɗace da su 'yan fim ɗin suke su shiga kafafen yaɗa labarai su ta sukar juna a sunan ɓatanci, shi ma wannan za a ga an daina ke?
To wannan dama wani al'amari ne wanda ba za ka iya hana mutane yin sa ba, kowace irin sana'a suke yi. Illa iyaka akwai gurin da idan irin gingimu irin wannan suna tasowa, to ilimi ne yake amfani ya yi maganin abin kuma ya kawo zaman lafiya. Shi yasa a cikin tafiyar tantancewar muke da sha'awar mu duba wane ne ma tukuna ya karanto abin da ya zo yi, don mu ba shi dama mu sa shi a gaba.
Kuma ya mana abu na ilimi. Idan da ilimi da wayewa, duk wannan rigingimin da ake ta yi ba za a yi su ba. Don haka ni abin da nake kallo kullum, wannan rashin wayewa ce kuma rashin amfani da ilimi ne, koda da ilimin ya sa kawai ake ta wannan matsalolin. Don haka in ka kalla kullum ina ba da misali da 'yan siyasa, saboda su ne shugabanninmu. 'Yan siyasa, ka kula da kyau, wayanda duka suna babatu a siyasa, suna ta uwa ka uba ka, suna ta yin abin da bai kamata ba, ba su da ilimin siyasar. In ka dubi masu ilimi a cikin 'yan siyasa, za ga su nasu yaƙin ba irin wannan ba ne, yaƙi ne na dialogue. Zama za ka yi, ka faɗa in faɗa, mu fahimci juna, mu warware, ko ka ban shawara in ɗauka ko in ki ɗauka. Amma dai ba za a zo a yi irin abin da kai kake faɗa cewa wasu daga cikinmu suna yi ba, wanda mutane suna ji kuma suna gani. Don haka muna sa ran tantancewa za ta sa a gano cewa an tantance waɗanda suke da ilimi, waɗanda suke da tarbiyya, waɗanda suke da wayewa, wanda kuma suke amfani da ilimin nasu. In Allah ya yarda, su ne za su yi dandazo su yi yawa a cikin wannan masana'anta bayan wannan tantancewar.
A ƙarshe kenan, duk wanda bai samu tantancewa ba ya koma bayan fage wani abu da ya saba wannan dokokin da za ku shimfiɗa yanzu, akwai wani mataki da za a ɗauka kansa?
A'a, yau babban mataki kawai na hukunci ne. Ai mu muna goyon bayan cewa duk wanda bai ba da goyon baya a wannan tantancewar ba, to mu ba mu buƙatar ma ya zo garin mu Kano ya ce zai mana wannan harka ta wannan sana'ar. Idan daga wani gari yake, to gara in bai yarda da tantance wannan bai koma garin sa ya je abin da zai yi can, mu babu ruwan mu. In kuma ɗan garin ne, to gara dan Allah ya ƙyale mu, ita can ya je ya harkarsa shi kaɗai, mu ya ƙyale mu wanda muka tantance mu yi abin mu ya mu ya mu a tsakanin mu, domin muna so ne masana'antar nan ta zama abin nuni, ta zama kuma wato abin da ake cewa kamar jagora ga yaranmu da suke tasowa, domin ganin abin da yake na al'ada ne da kuma addini muhimmi a cikin wannan tafiya. Don haka wanda duk ba a tantance shi ba, mu ba ma goyon baya, ko ba za mu ba da goyon bayan a ƙyale shi wannan harkar ba in dai ba a tantance shi ba.
Kasancewar siyasa ta shigo cikin harkar fim yanzu, wanne taka tsantsan za ka yi ganin kowane ɓangaren siyasa ya saga ya samu adalci a tare da kai?
To mu a cikin tantance wannan gaskiya ba mu da sha'awa, ba mu da niyya, ba mu kuma da tunanin mu yi amfani da maganar siyasa. Maganar mu ita ce kawai waye mai tarbiyya, waye mai ilimi, waye da ya fito ka shi kawai za mu tantance. Idan kuma ya domin mun ɗauki alkawari, alkawarin da muka ɗauka kuma har ga Allah, tsakaninmu da Allah, ba za mu kalli siyasa ba, sai dai mu kalli cancanta. In ka zo tantance ka ko tantance ki, kuma aka ga kin cancanta, kin cika matakai, kin cika duk sharuɗan da ya kamata a ƙyale kiki wannan sana'ar, ko kai wannan sana'ar, ko kai duk abin da yake cikin wannan masana'antar, to babu shakka ba abin da zai hana mu mu maka kafar ungulu ko mu hana kai. Za mu baka dama kai. Ba ruwan jam'iyyar da ka fito, ba maganar jam'iyya ba ce. Mu abin da muka sani shine jam'iyyar da take yin mulki a yanzu a wannan halin da muke ciki a jihar Kano, idan ita ce ta kafa wannan hukuma don tantance waɗanda su yi wato aiki a wannan masana'anta, to ko ba ita ba ce wata ta kuma karɓa wani lokaci, ita ma ba za ta yarda da abin da take gani ko take ji mutane suna kuka da shi ba. Dole ne ta yi ta tantance din ita ma kowace ce. Da haka ba maganar siyasa ba ce, magana ce kawai ta gyaran masana'anta da kuma gyara masu yin sana'ar da kuma sa kowa akan saiti da kuma hanya da ta dace a bi. Babu ruwanmu da maganar siyasa, ba ma so mu danganta ta ma da wannan tantancewar.
Ƙarfin farin ciki bai wuce arba da idan masoyi, kunci da bakin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi, ashe hakan take so mai hana ai ta gani na laifi. Haƙuri in ya gaza ya za a yi a samu riba, hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba. Sarauniya. Sarauniya, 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 sarauniya,